Huɗubar mu tana magana akan kyautatuwar wannan al'umma wajibin kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Galibin al'amari mutane ba sa son gyara abubuwan da suke yi, sun fi son wasu su gyara. Galibin mu duk abin da ya taso, mutum biyu su suka fi shan wahala cikin al'umma, da malamai da hukuma. Su talakawa ma ba su ɗauka suna yi ma Allah komai na sababin abin da zai jawo fushi a kansu ba, ba su ɗauki wannan ba. Don haka kullum abin da yake faruwa shine ko dai a ce malaman nan ko kuma a ce gwamnatin nan, kullum abin da mutane su. Sannan a cikin masu wannan maganar akwai mazinata, akwai 'yan liwaɗi, akwai 'yan caca, akwai 'yan kashe rai, wanda watakila duk malaman ma da waɗancan da ake zargi ba sa aikata waɗannan abubuwa. Amma kullum kuma abin da ake zargi shine to gyara wannan al'umma, kada wani ya zauna a gefe yana tunani shi bai ba da gudumawa akan matar shi ba, bai ba da gudumawa akan 'ya'yansa ba, bai ba da gudumawa akan karan kansa ba, shi karan kansa sako yake, matarsa sako take, 'ya'yansa sako suke, a cikin gidansa saƙon ake, a waje in ya fito saƙon yake, amma yana da bakin magana zai zargi wasu mutane. So gyara dole kowa sai ya gyara kansa. Karin maganar da ake magana cewa kamar yadda kuke haka ake shugabantar muku. Kwanan nan muka karanta hadisin da Anas ya ruwaito anan. Ka dubi abin da Usaimin yake sharhi a kansa. Yace wallahi duk inda kaga shugabanci ya lalace, billahi lazi talakawan ƙasar ne suka lalace. Ba su tsayawa da gaskiya. Nawa ne mutanen da suke cin amana? Ga amanar a fili ana cin ta. Amma talaka yana zaune yana cewa shi yanzu ko ƴar wannan wutar da ake sawa akan hanya ba za ka bi wannan dokar ba. Ka ce kai ba mai sa maka doka ta kuma dan maslahar wa aka sa. Sau da yawa za ka ga wani ya ki binta ya wuce kuma an yi karo, shikenan wani ya karye, daga nan wai gaggawa ta haifi nawa, sai kuma a zo asibiti. Rashin hakurin ka ne, minti ɗaya ya kamata ka tsaya, ba ka tsaya ba, ka ce ba mai sa maka doka ka bi. Ta ya za? Wallahi wannan sama guda bakwai da kuke ganin ta, da ɗaya ta yi ma Allah ta waye ba ta bi layin ba da sun rubo. Wannan ƙasar da muke kanta da ɗaya ta ki ta yi ma Allah ɗa'a a bisa dokar da ya ɗora ta, wala da ba haka yake ba. Hatta tsarin rayuwa ba ma son mu. Maslaha yanzu a asibiti, a maslahar ka zo ka yi abin da ya kamata ba za ka yi ba. Kuma kana son dole sai ama, to wa kake son ya gyara? Wa zai gyara maka? In ka zargi 'yan sanda suna da cin hanci, wa ya ba su? Ka gaya min wanda ya ba su. Ba kai ba ne? Kai ka ba su. Me yasa ba za ka bi dokar ba da ba za su iya riƙe ka ba? To wannan hudubar islahul mujtama mas'uliyatul jami'. Kyautatuwar wannan al'umma, gyaruwanta wajibin kowaye. Kowaye daga cikin mu sai ya ba da tashi guduma. In ba haka ba za ta gyaru ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cancanci godiya akan kowane hali, na jin daɗi ko na wahala. Muna neman tsari daga wajen Allah daga halin mutanen bata, Allah ka tsare mu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mai girma kuma maɗaukaki. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya halitta ɗabi'un annabi akan kyawawan ayyuka da kuma ɗabi'u waɗanda suke na karamci da mutunci. Kira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa mafiya alherin abokai tare da alayensa, duk waɗanda suka bi su da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ga ranar makoma. Bayan haka ya ku muminai, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, ku bautata ma Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa.
Ku tsayar da sunnar annabinku sallallahu alaihi wa sallama cikin gidajenku da ayyukanku. Ku karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku yi ƙoƙari wajen aiki iya matuƙar ƙoƙarinku. Domin a cikin waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata muku su ne alheri mafi girma yake ciki. Alherin da ke ƙarfafa ka a cikin wannan rayuwar duniya da kuma zai ƙarfafe ka a rayuwar lahira. Ya ku muminai, Allah mabuwayi yana faɗi, ya ce da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare dokokin Allah, wallahi da zan buɗe musu albarka daga sama, kuma zan buɗe musu albarka daga ƙasa. Wannan maganar Allah ce. Wallahi da dai mutanen alƙarya za su aminta da ni, su yi imani, su tsare bin dokokina, wallahi zan buɗe musu albarkar sama da albarkar ƙasa. Sai dai Allah ya ce sai dai kuma sun ƙaryata ni. Ba sai ka fito ka ce ma Allah ƙarya ba ne. In Allah ya ce kar ka yi zina ka yi, ai ka ƙaryata. In Allah ya ce kar ka ci riba, ka je ka ci riba, ai ka ƙaryata Allah. In Allah ya ce kar ka yi kaza kuma ka je ka yi, ka ƙaryata Allah. Allah ya ce sun ƙaryata ni, ni kuma sai na kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Idan yanzu ba ma jin daɗi, muna cikin wahala da abubuwa da ake ciki da koke-koke, duk Allah ya kama mu ne saboda abin da muke aikatawa. Dan abin da muke aikatawa, kar kowa ya zargi Allah, kar ka zargi Allah. Mu muka jawo, mu ne sabab. Allah ƙarara ya ce bai son mu da tsanani, ya ce da sauƙi yake nufin mu. Ya faɗi a wata ayar, yana cewa yanzu ku bai ishe ku ba mu'minan nan, yanzu ku bai ishe ku ba masu karanta alƙur'anin nan, yanzu ku bai ishe ku ba mutanen da kuka ce kun yarda da Allah musulmai, ku bai ishe ku ba waɗannan da suka gaje mulki a bayan ƙasa, bayan mun halakar da waɗansu suna mulkin muka ƙwace muka baku. Ai da mun ga dama, Allah ya ce za mu kama ku da zunubanku ne. Zuwa ga wasu ayoyi iri daban-daban waɗanda suke ƙalubalantar al'umma akan irin wannan, wanda sun zo a cikin hukunci na saukarwar wahayin da Allah ya saukar, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a ciki, ya nuna cewa riƙo da ayoyinsa, riƙo da littafinsa, riƙo da sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya yi alkawari ma mutanen da suka yi wannan aiki za su samu rayuwa mai daɗi a wannan duniya, kuma za su samu rayuwa mai ɗorewa a wannan duniya ba tare da matsala ba. Sannan suna da cikakken arziki da babu naƙasu a komawarsu wajen Allah a lahira. Amma jama'a, idan ayoyin Allah suka zo maka, ka ji abin da Allah ya faɗa, sannan ko kanka baka ɗaga ba ka kalli waɗannan abubuwan balle kai aiki da su, sannan ka zaɓi sha'awarka kuma kana tsammanin ka zauna lafiya a bayan ƙasa, sannan kuma ka bi son zuciyarka, to Allah ku yayi maka alkawari zai ƙwace ni'imar da ya maka ta zaman lafiya, ni'imar tattalin arziki, ni'imar duk da ka sani, Allah sai ya canza ta. Jama'a, an ji ayoyin Allah ko ba a ji ba a nan ƙasar? An kuma bijire. Saboda haka Allah kuma ya yi alkawari zai ƙwace ni'imar. Dama ni'imar ta kuɗi ne ko ake gadara, ya riƙe. Tattalin arziki ya karye, al'umma kuma ta afka cikin wahala. A hakan ɗin kuma zunubi take aikatawa. Zukata sun ƙeƙashe, ba sa iya ganin abu mai kyau su aikata, kuma ba sa musu mummunan aiki a cikinsu. Yanzu ɗaya ɗaya daga cikinmu idan suka tashi yin aure, wallahi sai sun yi zunubi a fili, a fili suke zunubin, ba sa musu mummunan al'amari a cikin addini, a cikin rayuwa. Bid'o'i mutum da kansa ya sani ba su da kyau, amma wallahi baya inkarin su da harshe, baya inkarin su kuma da aiki, zai aikata su saboda biyan bukatarsa. To sai malai ya ce idan wannan ya faru, bayan wannan abin da zai biyo muku baya, zan canja ƙasar ku daga amincin da take da shi, zan kawo mata tsoro. Kuna ciki ko?
Ko ba a ciki? Zan canza abin da kuka yi, zan canza ƙasarku, zan dawo mata da tsoro in janye aminci, ba zaman lafiya. Sannan ya ce zan janye ni'imar da na yi muku ta arziki sai in sa muku kuncin rayuwa da takaici. Ana ciki aiko? Ko shakku babu. Yace kuma zan canja daga lafiyar da da na baku sai in kawo muku rashin lafiya. Yanzu kowa tsoron ɗan uwansa yake. Sannan zan canza duk abin da zai baku nutsuwa, zan kawo abin da zai firgita ku. Haka nan ma waɗanda suke kewaye da ku duk zan sa musu wannan. Yanzu Allah ya yi wannan aiki, amma sakamakon abubuwan can da muka ambata, mun ji ayoyin Allah kuma kowa ya bijire, da kansa yake aikata mummunan aiki. Wani in ka taba shi ya ce maka ai sau ɗaya ne yayi, sau ɗaya. An ce maka ana shiga jahannama sau biyu ne, ai sau ɗaya ake shiga. In an je lahira ma sau ɗaya ake shiga jahannama. Ko ce maka wa ma hum min abun mukarrajin, kana shiga ba za ka fita ba. In ga darar kawai sau ɗaya ne, kaga mutum yana kafa hujja wai zai yi sabo sau ɗaya. Saboda irin wannan kuncin bala'in rayuwa da muka ambata, Allah mabuwayi ya kwaɗaitar da wannan al'umma gaba ɗayanta, ya kwaɗaitar da ɗaiɗaikunta, ya kwaɗaitar da gurup ɗinta, ya kwaɗaitar da mahukuntanta, ya kwaɗaitar da waɗanda ake hukunci a kansu, kai ya kwaɗaitar da gaba ɗaya akan al'umma fa ta dawo ta zama mutanen imani da tsoron Allah. In ba haka ba zan canza ba. Allah ya kwaɗaitar da mutane, ɗaiɗaikunmu, gurup gurup ɗinmu, hukumar mu duka gaba ɗaya Allah ya ce ku dawo ku zamanto mutanen imani da tsoron Allah. Idan kuka zama haka, ni kuma Allah zan warware matsalar ku gaba ɗaya. Yanzu ya rage mawa, ya rage mawa, ya rage ma al'ummar, ko ta ci gaba cikin kaskanci ko kuma ta dawo ta zama ahlul imani wa taqwa. Idan kuka zamanto haka mutanen imani da tsoron Allah, ya ce zan buɗe muku ƙofofin alhairai. Bisa nassin da muka ambata a baya cewa da mutanen alƙariya za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, da zan buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Idan suka zamanto masu imani na gaskiya, suka zamanto waɗannan mutane ne masu irin wannan siffa, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka daga cikin sunnarsa akan al'umma, idan suka yi masa da'a zai musu albarka. Ya saka ma kansa wannan, zai yi albarka gare su, zai yi albarka a karan kawunansu, kuma zai yi albarka cikin dukiyarsu, zai yi albarka cikin 'ya'yansu, zai yi albarka cikin tattalin arzikinsu. Ya zo a cikin asar, Ubangiji yana cewa ni ne Allah guda ɗaya, ba ni da wani abokin tarayya, ni kaɗai ne abin bauta. Idan aka yi mun da'a ina yarda, in ji Allah. Idan ku na yarda zan yi albarka, idan ku na yi albarka to albarka ta ba ta da ƙarshe, ba ta da ƙarshe. Ya sake cewa ni ne Allah guda ɗaya abin bauta, ba wani wanda yake shi ne sai ni. Idan aka saba mun zan yi fushi, idan na yi fushi kuma zan yi tsinuwa, in ji Allah. Idan na tsire muku ko babu wanda zai dawo kanku, har kan ‘ya'yanku la'anar sai ta isa. Ya ku muminai, abin da yake kanmu na wajibi yanzu shine mu kalli halin da muke ciki. Kowa ya kalli yadda yake ciki. Ba wanda bala'in musifa da rashin zaman lafiya da karyewar tattalin arziki da musifu da cututtuka, ba wanda wannan abun bai shafe shi ba, ba wanda kuma bai shiga gidansa ba, ba wanda kuma baya ji a jiki. Wajibinmu ne kowa ya kalli halin da muke ciki, a keɓance ɗaiɗaikunmu, mu sake dubawa kuma mu kalli gabaninmu gaba ɗaya a dunkule, waye ya fita gaba ɗaya mutane, kowa yana cikin wannan. Kuma mu kalli abin da yake fasa mu mutane na daga yadda suka yi kansu illa, da yadda suka yi wa zaman lafiyansu illa, da yadda suka yi ma dukiyarsu illa, da yadda suka yi ma tattalin arzikinsu illa da ayyukan sabo, da Da yadda suka yi halayyarsu na zamantakewa illa. Duk wannan bai faru ba sai dan sababin sun kauce ma littafin Allah. Kuma duk wannan bai faru ba sai dan sababin an tozartar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan bala'i bai zama a cikin wannan ba, a cikin me kuke son bala'i ya zama? Ka saba ma Allah. Yanzu ko tafiya kuke da mutum ka saba masa, ka zazzage shi, ka masa ba daɗi, shikenan zai biye maka? An ci mutuncin Allah, an ci mutuncin sunnar Manzon Allah, an keta dokokin Allah, ana kuma yi, ana luwaɗi, ana zina, ana sabo, ana shan giya, ana kashe rai, ana cin naman ɗan adam, ana duk munanan abubuwa. Wai idan bala'i bai same ku ba a cikin wannan, akan me kuke tsammanin bala'i zai same ku? Ai wannan dama shine tushen musifa, kuma duk ana aikatawa. Yana daga cikin sababa na samun zunubai da ayyuka da illoli da musifu iri daban-daban, mutane su kawar da kansu daga bin Allah. Yana daga cikin sababin da Allah yake saukar da alhairai shine mutane su yi aiki wajen sadar da umarnin Allah, za su samu alheri. Wajen sadar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama za su samu alheri. Ai Alqur'ani cewa yayi da mutane za su tsayar da Attaura, mutanen Annabi Musa, da za su tsayar da Injila, mutanen Annabi Isa, da abin da aka saukar a kansu wannan al'ummar na Alƙur'ani, da za su tsaya da shi, Allah ya ce wallahi za su ci arziki daga ƙarƙashin ƙafafuwansu, kuma za su ci arziki daga samansu, zan buɗe musu komai. Amma Allah ya ce mafi yawansu mummunan abu suke aikatawa, mafi yawan al'umma sharri take aikatawa. Allah ya buga misali, misali wanda yake mai girma ga wanda aka bashi ayoyin Allah sai ya fita daga cikinsu ya ƙi biyayya, kamar yadda al'umma yanzu ta ji Allah, ta ji manzon Allah, an gaya mata, an faɗa, ta ƙi, ta ƙi ta aiki. Sai Allah ya kawo labarin wani wanda shi ma an gaya masa ayoyin Allah ɗin ya ƙi aiki. Allah ya ɗauki wannan ya mai da shi misali a ɗaiɗaikunmu, ya mai da shi misali ga al'umma. Ya ce ma Annabi, karanta musu, ba su labarin abin da muka yi da waɗancan, ko za su yi tunani. Tir, in ji Allah, da irin mutanen da za a musu gargaɗi su yi watsi da shi. Tir da irin waɗannan mutanen da suke ƙaryata ayoyin Allah, suka zamanto azzalumai ga kansu. Kanmu muka zalunta, dukkanmu muka zalunta, mu muka zalunci kanmu da kanmu. Allah bai yi mu dan mu sha wahala ba. Yana zama tilas a kanmu kowane mumini ya siffantu, ya himmantu da gyara kansa. Kowane mumini ya tsaya ya gyara kansa, ya daina mummunan abu ga wani, ya daina cutar wani, ya daina luwaɗi, ya daina zina, ya daina shaye-shaye, ya daina munanan abubuwa. A cikin kowane gida sai ka samu akwai wanda ake koyi da shi, ko mummuna ko kyakkyawa. Duk gidaje haka suke, ko dai a samu shaƙi a cikin gidan ya zama duk shi ake koyi, ko kuma a samu a gidan akwai mutumin kirki ana koyi da shi. Amma idan koyi ya zamanto ba salihi ba ne, ko kuma koyin ya zamanto ba cikakke ba ne akan alheri, to shikenan wannan gidan ya shirya bala'in da zai girma. Idan koyi ya zamanto cikakken alheri ne, to wannan gidan ya shirya kuma alherin da shi ma zai girma. Babu wani magidanci face shi ne abun koyi a wajen matar shi ko da 'ya'yansa, kuma kowane ɗaya ya san abin da yake aikatawa na mummuna. Mai yasa baka zamantowa mai koyi mai kyau? Babu shakka, ta ina idan mutane suna mummunan aiki za su iya samun cin nasara a cikin rayuwa? Ba za su samu ba. Hakanan dukkan familin da ya zamanto yana koyi da mummunan al'amari, shugaban gidan mummunan al'amari yake kafawa, to ya jira, zai girbi abin da ya shuka. Ba a kiyaye muku ni'ima, ku sani duk arzikin da Allah ya muku, da duk ilimin da Allah ya muku, da duk mulkin da Allah ya muku, da duk makaman da kuke da shi, wallahi Allah ba zai tsare muku ni'ima ba sai kun tsare masa haƙƙinsa. In kuma ya ba ku, to istidraj yake, zai kama ku. Wajibi ne kowane ɗaya ya aiki, da hukuma da ɗaiɗaikun mutane, wajibi ne kowa ya aiki akan yi ma Allah da'a.
Domin ba a samun abin da ke gurin Allah sai an masa da'a. Ya ku muminai, akwai daga cikin mutane waɗanda su kullum ba su da aiki sai zargin waɗanda suke jagoranci a kansu, kullum aikinsu kenan. Akwai waɗanda suke su kullum ba abin da suke nema sai zargi, sai dai a faɗi kuskure. Yanzu ana so a maka sharri, sai a fisgi wata magana daga cikin abin da muka ambata, sai a ɗora ta a duniya. Iya inda yake so mai sharrin ya yi amfani da sharrinsa nan zai ɗora a duniya kawai, ba zai faɗi alherin da ka faɗa a baya ba. Da haka kake tsammanin za ka ci nasara? Da haka kake tsammanin za ka gamu da Allah? Yanzu kai in haka Allah zai yi maka za ka tsira a gurinsa? Idan haka Allah zai maka za ka tsira? So kullum haka al'umma take, ba ta da abin da za ta yi sai dai ta zargi wancan, kuma ba ta iya magana sai abin da ya faru na sharri. Da'iman haka mutane suke, haka suke akan hukuma, haka suke akan wanda duk wani ya jibinci al'amarinsu, haka suke akan wanda duk ya jagorance su. Yau ko 'yan barema ne to shugabansu suke zargi, ko 'yan ya ce kwata ne idan suna da ƙungiyarsu to suna zargin wanda yake musu jagoranci. Kullum dukkan wanda ya fito, ko sallah kake jan mutane sai an zarge ka akan sa. Wannan ita ce al'ummar, ballantana gwamnati da take riƙe da haƙƙin mutane. Sallah za ka ja mutane, wani sai ya fita ya ce ka cika jan doguwar sura, wani kuma ya zo ya ce maka ka cika jan gajeruwar sura, wani kuma ya ce maka an shiga ba lokaci bai ba, wani ya ce ka yi sallama da wuri. Duk kuma gayyan nan da ka ɗebo wai aljanna kake son ka kai su, amma su zargin ka suke kuma. To idan wannan ma sai an yi zargi, ina ga waɗanda suke kuma hukumomi? Akwai zargi a kanka, ka tabbata kai da kake wannan abu akwai laifuffuka da ka aikata da yawa dan baka jagoranci. Wataƙila kai da za a saka ai kanka ma kila aka yi da amana baka iya isar da ita, sai ka yi cin zali a ciki. So babu shakka kowane ɗaya ya tsaya ya gyara kansa, ya tuna gamuwarsa da Allah. Ba wanda zai ƙwace ka ranar mutuwa, ba wanda zai shiga kabari tare da kai, ba wanda zai amsa maka tambayoyinka, ba wanda zai tsaya a gaban Allah da kai dan ya kare ka. Don haka shuka ma kanka alheri tun da wuri kafin ka isa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Gyara a wajen masu gyara yana kasancewa ne ta hanyar fiskantar da wanda kaga yayi kuskure. Ka je ka same shi ka ce masa kaza da kaza da kaza abu kaza ne, amma ba ka tafi kai ta zagi ba. Wanda yanzu kawai kana buƙatar kuskuren wani ne, sai ka fito a intanet ka yi rubutu, ka fito a Facebook ka yi rubutu, kuma baka je ka samu mutumin nan ba. Wani wanda ya fi ka wauta, kai ma ka gina kanka akan wauta, babu dalili, babu tushe, babu komai da ka dogara da shi. Wani kuma wanda ya fi ka wauta shi kuma sai zai cewa yayi comment, ɗorin ɗosano a shiga jahannama kenan. Duk zunubin da ka aikata yanzu shi ma sai ya jona da kai, yayi comment. Ku kiyaye kanku, Allah ba wasa yake ba, wallahi Allah ba wasa yake ba, da gaske yake. Saboda haka ku gyara kanku har sai kun kuɓuta, kun gudu, kun tsere masharri, kuma ku fuskanci karɓan alheri, sannan ku fuskanci al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala da masa biyayya. Ku sani yana daga cikin sababin da Allah zai kiyaye muku ni'imar da ya muku, ko ta zaman lafiya, ko ta arziki, ko ta ilimi. Ba za ku samu wannan ba sai kun bi Allah. Daga biyayya ga Allah ne Allah zai kiyaye muku ni'imar ku da kuma kiyaye muku zaman lafiya, ya kiyaye muku saukar da arziki gwaggwaba, ya kiyaye muku dukiya, ya kiyaye muku mutuncin ku. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alkawari cewa zai cika wa masu imani, zai halifantar da su, kuma zai canza musu tsoronsu ya dawo aminci. Wannan yana faruwa ƙarƙashin al'umurni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa ne da wannan aikin kasancewar su zaɓaɓɓu a cikin al'umma. Ta wannan hanya ce kaɗai al'umma take iya gyaruwa. Idan al'umma ta yi watsi da umarni da abu mai kyau, ta yi watsi da hana mummunan aiki, a gidanka matarka tana sabo ba za ka iya hana ta ba, a gidanka 'ya'yanka suna sabo ba za ka iya hana su, a shagonka haka ake, a ofis ɗinka haka ake, a kan layi haka kake, a gonarka haka kake, kana kallo ana sabo, Amma ba za ka yi magana ba. To idan al'umma ta yi watsi da wannan, sannan gwamnati ta yi watsi da wannan, sannan al'ummar gaba ɗaya ta yi watsi da haka, sannan mutane suka bi haka, to Allah zai tsine ma wannan al'ummar. Allah ya sauke. Allah ya ce zai tsine ma wannan al'ummar, kuma zai sa zukata su zama ƙiƙasassu, saboda ba mai hana mummunan aiki, ba mai cewa a yi kyakkyawa. A gidanka ana yi kayi shiru, matarka tana yi kayi shiru, ‘ya'yanka suna yi kayi shiru, gwamnati tana kallo ana sako ta yi shiru, a layukanta ana sako ta yi shiru, a gidajen da ta ajiye ana sako ta yi shiru, a ofisoshinta ana sako ta yi shiru. Haka al'umma idan suka dawo, Allah ya ce zan tsine ma al'ummar gaba ɗaya, dan ba mai magana. A shikenan umurni da abu mai kyau kariya ce ga al'umma don ta zauna lafiya, kuma kariya ce da al'umma domin ta samu arziki, kuma kariya ce na al'umma ya zama da ita tana da tamkini a bayan ƙasa. Domin Allah cewa yi su ne waɗanda in mun ba su tabbaci na mulki a bayan ƙasa sukan tsaye da sallah, sukan ba da zakka, sukan yi umarni da abu mai kyau, sukan hana munanan ayyuka, suka ba da umarni kuma sukan taimaka a kai, kuma suna hana mummunan aiki, kuma suna taimakon a hana mummunan aiki. Wajibi ne akan mu ya ko musulmai mu yi aiki don tabbatar da zaman lafiya, don tabbatar da aminci. Hakan ba zai samu ba sai kowa ya gyara kansa. Mumini mai tsoron Allah, mumini mai hankali, wanda yake jin tsoron Allah ya ƙwace ni'imar da ya bashi. Don kowa yanzu yana jin tsoron Allah, ‘yan kuɗinka da kake rayuwa da su Allah ya ƙwace su, ya haɗa maka talauci ciki da waje. Duk muminin da ya zamanto haka yana jin wannan tsoron, to ya bi Allah. In ko ba haka ba, wallahi talauci sai ya same ka, ko na duniya ko na lahira. Idan al'umma ta zamanto a cikin ɗimuwa, a rikice take kawai haka, ga kuncin rayuwa, ga ƙasƙanci, ga talaucin karyewar tattalin arziki, ga rauni da dai da dai da dai sauransu ga sunan. Amma duk da haka ba ta yi ruju'i ta koma zuwa ga Allah ba don ta gyara aikinta, to za ta tabbata cikin ƙasƙanci. Musulmi mai hankali yana komawa ne zuwa ga sabubban da shari'a ta ɗora masa ne ya bi Allah, domin ai Qur'anin nan da ya zo labari ne na mutanen da suke kafin mu, cikinsa kuma akwai labarin mutanen da za su zo bayan mu, sannan cikinsa akwai magunguna na duk abin da muke tsoro. Allah ya bayyana haka gaba ɗaya, kuma ya ce idan mun yi riko da Alƙur'anin muka bi annabi za mu rabauta, idan ko muka bar Alƙur'anin muka ƙi bin annabi to za mu yi asara, kuma za mu taɓe, kuma za mu wulaƙanta, za mu tozarta, kuma za mu sha wahala. Allah ka tsare mu daga halin halakakku. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنوار والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، وأنا معهم بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. أسأل الله الكريم أن يجعلنا من المنيبين حقا. أسأل الله الكريم أن يجعلنا من المنيبين حقا ومن الصادقين مع ربهم جل وعلا، وأن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا، وأن يعفو عمن يذنب منا. اللهم اغفر للمذنبين منا، اللهم اغفر لنا جميعا، فإنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا من ذكر وأنثى يا أرحم الراحمين. اللهم خذ بأيدينا، اللهم خذ بأيدينا إلى الخير يا رب العالمين. اللهم خذ بأيدي السفهاء منا ولا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا أرحم الراحمين. اللهم حلل مشكلتنا في نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.